Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa. A rana irin ta yau muna tafe maku da tarihin haihuwar Manzon Tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tare da abubuwan ban mamaki da suka faru a lokacin haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A rana irin ta yau, 12 ga watan Rabiul Awwal, a duk shekara ne miliyoyin musulmai a faɗin duniya ke bikin murnar zagayowar ranar da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Bisa maganganu mafi rinjaye, an haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne ranar Litinin a shekarar giwaye 20 a birnin Makka da ke Saudiyya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kasance daga Aminatu bintul Wahab da Abdullahi bin Muttalib, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su. Mahaifin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ya rasu tun kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya. Ita ma Amina ta rasu shekaru 5 bayan haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika, albarkacin zagayowar wannan rana, Malam Naziru Alkarmawi da Malam Bashir Sheikh Tijjani Zangon Bare-bari sun yi magana dangane da abubuwan al'ajabi da suka faru a lokacin haihuwar fiyayyen halitta. Malam Nazifi ya ce yana ɗaya daga cikin abubuwan al'ajabi da aka gani tun Annabi yana cikin mahaifiyarsa. Lokacin da yana ciki, akwai abubuwa da dama da suka faru, misali katangar masarautar Kisra. Ba a taɓa tunanin wani abu zai iya rusa shi ba idan ba tashin alƙiyama ba, amma sai gashi ginin duk ya daddare sakamakon ɗaukar cikin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Nazir Alkarmawi ya ce yana ɗaya daga cikin mu'ujizar haihuwar fiyayyen halitta rashin naƙudar Aminatu, wanda ya bai wa al'umma mamaki, kasancewar duk wata wahala da mace mai juna biyu ke fuskanta Aminatu ba ta sha ba. Sheikh Aminu ya ce mahaifiyar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ta ce lokacin da ta haihu ta ga wani haske da ya haska mata ko'ina a cikin ɗakinta lungu da saƙo. Hasken nan ya haska mata har ta hango wasu biranen duniya da suka haɗa da Basra da Sham, yayin da ita ma kuma take a birnin Makka, saboda ƙarfin abin da ya fito da shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗaya daga cikin mu'ujizozin haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanda mala'iku da annabawa da matan aljanna suka hallara domin karɓar haihuwar fiyayyen halitta. Domin kafin haihuwar, Nana Aminatu ta ga wasu mata guda uku sun zo wurinta, sai ta tambaye su, "Ku su wane ne?" Sai suka ce mata, "Mun zo tarbar fiyayyen halittan da za ki haifa ne." Sai ta ƙara tambayar su, "Ku su wane ne?" Sai suka ce, "Ni ce Asiya matar Fir'auna da Maryam uwar Annabi Isa, waɗannan kuma matan aljanna ne," in ji Sheikh Nazifi. Sheikh Nazifi ya ƙara da cewa wani abun ban mamaki dangane da haihuwar Annabin tsira shine yadda daga zuwansa duniya sai ya sa goshinsa a ƙasa domin ya yi sujjada. Yana fitowa duniya kawai sai aka ga ya sa goshinsa a ƙasa yana sujjada, sai da ya yi sujjada guda biyu yana faɗin Allahu Akbar, sai ya yi sallama. Sayyada Aminatu ta ce ya ɗaga hannayensa yana magana a hankali, amma ta ce ba ta san me yake faɗi ba. Daga nan kuma sai ya yi atishawa, daga nan kuma sai ya kwanta ya yi kuka irin na jarirai. Sheikh Nazifi ya ƙara da cewa saɓanin yadda aka saba karɓar haihuwar jarirai a unguwar zoma ta tabbatar da cewa an haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wanke. An haife shi a wanke kuma an yi masa shayi ba tare da wani wanzami ya ga tsiraicin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Alkarmawi ya ce tun kafin cikarsa kwana 7 fiyayyen halitta ya miƙe ya fara rarrafawa, saɓanin abin da aka saba gani. A ce ranar suna ta zo kamar yadda aka saba bisa al'ada, Manzon Tsira ya riga ya zauna ya fara rarrafawa ya kuma miƙe. Sheikh Halliru Maraya, wani malamin addinin Musulunci a Kaduna, Ya ce an fara Maulidi ne tun hijira na da shekara 604, wanda ya fara yin sa shi ne Sarki Erbil na wancan lokacin, wato Muzaffar ad-Din. Erbil a yau tana cikin Iraki, kuma babu a inda aka ambata a Ƙur'ani ko hadisi ko kuma malamai su yi ijima'i cewa sai Annabi ya yi kaza ne abin ya zama halal. Malami ya ce babban abin da za a yi la'akari da shi shi ne Allah ya hana ko Annabi ya hana. Sheikh Halliru Maraya ya ce Alƙur'ani ya ce abin da Manzon Allah ya kawo muku ku riƙa, haka abin da ya hane ku ku guje masa. Al'ummar musulmai dai kan yi hidima a wannan lokaci, inda a kamar Najeriya, musamman a jihohin Arewa a ƙasar, makarantun allo ko na Islamiyya kan shirya maulidi ta hanyar ƙayata waje, a gayyaci manyan baƙi, a zo a baiwa ɗalibai karatu da waƙoƙi na yabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su riƙa yi. Wata al'ada kuma za ka ga a wannan rana akan dafa abinci da nama, musamman ma kaji, a raba gida-gida na maƙwabta kamar ranar sallah. A wannan lokaci ma har ɗinki ake wa yara don su sanya sabon kaya kamar sallah. Haka zalika Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne wanda Allah bai yi kamarsa ba a cikin mutane, a cikin aljanu, a cikin annabawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fifita Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a kan komai. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana son manzon Allah fiye da komai. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne na kusa da Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala, manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne suka yi fira da Allah. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne ya samu damar da babu wanda ya samu kamar ta a wajen Allah. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne wanda bai taɓa cutar da bawansa ba. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne a cikin annabawa shi ne annabin da bai taɓa kai kukan al'ummarsa ba. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne yake a kullum yake neman wa al'ummarsa gafara a wajen Allah. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne ma'abocin haƙuri. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne ma'abocin kyau. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam shi ke kyauta mara iyaka. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya ma kafiri kyauta wanda kafirin ya ce ku zo ku ga kyautar da babu mai tsoron yin talauci. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne wani da babu kamarsa, wanda babu kamarsa, ba a yi kamarsa ba, Allah bai yi kamarsa ba daga duniya har lahira. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya.